Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Kamar yadda ne muku alkawari, kun ga dai yadda na tattauna da 'ya'yan Gurmaɗa, na tattauna da wasu daga cikin 'ya'yan Jamawa, yanda za a fafata damban wannan Ladi a wannan gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To kamar yadda ne muku alkawari fa, zan lalubo muku masheƙi. Za mu zo da masheƙi wannan wuri mu ji alkawarin da wancan abokin dambansa ya yi na cewa fa shiƙa ɗaya zuwa ɗaya zai sheƙe shi. To gani ga masheƙi dai, masheƙi ga 'yan kallo.
Da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan kallo na faɗin duniya, ina ma kowa fata alkhairi.
Masheƙi.
Barkanmu da wannan rana ta yau ma.
Kuma na manta yau muna Alhamis.
Barkanmu dai da wannan rana.
Yau Alhamis.
Ito.
Yau muna Alhamis sha Wani abun da ya ga wata ko?
Barkanmu dai da wannan rana. Eh.
To masheƙi, na san in aka ce masheƙi ba sai na tambayi ƙarin haske in ce waye masheƙi ba. Duniya ta san waye masheƙi.
Wanda duniya dai da sani.
To na san kana garin Maraban Nyanya yanzu haka. Gani kuma a wannan gidan dambe da zan kwarewa ana nake tattaunawa da kai. Kuma za ka yi dambe na naira ɗaya da har naira 300,000 da kai da dogon wannan Bahagon Alkawoci. Bahagon Alkawoci ya ce ka sheƙe shi, amma fa shi ma ya zo ya sheƙe ka. Haka ne?
Eh? Ya dai buge, amma ba wai sheƙewa ya
Ya ce 1-1 kuki.
Haka take.
To gashi kun damba ta haɗa ku yanzu na naira 300,000, masheƙi. Kuma damban nan Bahagon Alkawoji ya ce da mun can fa abin da ya samu har yake kake ganin wani wargi warginsa, domin akwai abubuwan da iyayensa suke bashi baya tsayawa ya amfani da su, amma yanzu fa zai amsa wannan tambaya ta iyayensa, shiƙa ɗaya zuwa ɗaya zai sheƙe ka.
To Mu ma ai muna da iyayen kuma suna ba mu.
Ya ka kalli wannan damban? Eh?
Fara ne kawai ba ma yi. Ai uban wani bai baka asiri ko tambaya kai suna, dole ya dai naka ɗin.
Eh.
Kuma muna da kuma suna ba mu, muna amfani da shi kuma muna ganin nasara.
Amma masheƙi, ya ka ga, ya ka kalli wannan batu na Bahagon Atamama? Na san wai da wai ma zan tambaya da bara in dawo baya. Wai damban ku gaba ɗaya duka a duniya nawa kai da Bahagon Alkawoji?
Wannan mai na da shi ai bai wuce guda uku ba ne, da dambe guda uku ne.
Kisa nawa?
To kisa 1-1.
Kisa 1-1. To gashi yanzu kila za a zo na huɗu damban ko kuma a zo na biyar. In uku kuka yi, kaga za mu ce yanzu za mu zo na huɗu kenan. Idan kuma biyu kuka yi, za a zo da na uku kenan. Mashaƙi, ya kake kallon?
Kai Ali, bari in karkare ma magana kana ji. A wannan damben ni na riga na sheƙe shi kawai. In dai Za a yi, in dai yi za a yi.
Ka ma sheƙe shi.
Asali ina da abu ɗaya a dambe na, in dai za a yi. Asali ba na son ɗan damben da baya wai tsayawa a buge shi ko ya kawo dambe ko ya, in dai za a tsaya a yi.
A doka ka ja in taɓe ka taɓe.
Irin wannan ɗan damben ma wani tsayawa wani dogon labari da shi za a yi. In dai za a tsaya a yi damben, to wallahi a cikin saƙon baya yi.
Mashaƙi, na fahimci a batunka, sai na fahimci kamar ba ma kila da Bahagon Alkaji ka so ta haɗa ku ba.
Yo ni a dambe ai ko da waye ta haɗa ni dambe, in dai a wannan time ɗin ne, ko da waye ta haɗa ni dambe yi zan yi, yo neman kuɗi nake yi ba.
Amma zan iya cewa yanzu kenan da mashaƙi kana da jira, tunda yanzu ka sheƙe shi ya sheƙe ka, da mun zan iya cewa kamar kana da jira na ta haɗa ka da Bahagon Alkaji, ko kuma da mun baka da wani jira ta tunda ka sheƙe shi ya sheƙe ka?
Ayo, ni jira Abin da yau ne daga Kano ne fito ba. Kano suka baro suka zo nan. Yau kuma wani jiran shi zan yi na me? Ai ni duk wanda kaga ta haɗa ni da shi kawai, in zai iya ya tsaya ne. Ayi in ya tafi kuma wannan matsalar shi ce, shi ya ji ba zai iya ba ne ya bar gurin.
Yanzu mashaƙi, bara in zo kan wani batu.
Wani Babu wanda za a ce wai ko ina zaman jiran shi ta haɗa mu da shi ko ina abin nan, a'a. An ina jiran shi, bin shi nake yi inda
Inda yake. Wai mun ga yanzu inda mun sun daina wannan sabon mutum gari ai.
To ba su babu zuciyar ne, an daina gaba, ka san gabar da ta da ta da yanzu ba dai ba ne.
Yanzu yanzu mashaƙi, yanzu kana ganin wannan mushikar wannan ranar Ladi dan bai 300,000 gida na cewa in ba zai ba, tunda 300,000 ai da yawa, sai na ce ni in ba zai bai mun nan man 300,000 da yawa.
An daina sun ne An shege ka za ka samu.
Yau zan dan samu ko 100,000 ce ai ko kaga na rage zafi. To yanzu wai kana ganin mashaƙi a turmi na nawa kake ganin inda ya tsaye da kafa, inda ya tsaye da kafa zai bakunci ƙasa?
Wannan kawai sanin gaibu sai lillahi, saboda in na ce a turmi na kaza, kaga na san gaibu kenan. To sanan ma wannan sai dai Ubangiji, amma in dai zai tsaya, to ba a wuce turmi ɗaya ko biyu ba a yanka shi ba.
A duk lokacin da na tattauna da Sha'aban, yana cin alwashi akan masheki. Wai masheki ya sheke shi, masheki ne kawai ya sheke shi a Jamus bai rama ba. Dan haka yake cewa shi a koda yaushe lokaci so yake dan mata haɗa ka da shi na kuɗi ko kuma na kasuwa.
To ai wannan
Ya ce a Kano ma ya so ya sheke ka, amma dai Allah kisan bata zo ba. Wai kana ganin yanzu idan yanzu Bahagon Alkawoji ya rotse,
Allah na gode.
sai shi Sha'aban ya zo, tunda ya ce damun yana kama ka ko da yaushe, yana kama kai ne baka bashi dambe. Idan yanzu Sha'aban ya zo ya dafa ka, za a yi damben ko kuma dai masheki?
Wai kai Ali, tambaye ka.
Ina jin ka masheki.
Ka taba ganin ni an haɗa ni dambe da wani na ce ba zan yi damben ba, ko ya zo ko an zo an kama ni dambe na ce ba zan yi ba?
A'a, ni ban taɓa gani ba.
A ni ai da ka ganni, in dai ka ganni
Ni maka ta yan dambe, ni abba langada.
in dai ka ganni ni na fi son ma ka zo ka kama kafin makaɗa ya haɗa. Ai ni jira ta nake, ai wayarta ni ka ganni babu riga, da ka ganni babu wannan to free falo nake.
Eh.
Eh, saniya nake, me ake cewa ma, ka san ni Hausa ce ya ne.
To yanzu ba za mu zo na san wai ba makaɗin nan shine Labaran ɗan Gwamba.
Eh.
Na tattauna da shi.
Eh.
Na ce akwai kiɗan da ake cewa autan Mamman na sanyi na, akwai kuma asalin kiɗan shi mai gidan gaba ɗaya na Raba Gardama.
Na raba gaddama ba.
Wai wanne ne ya fi tsuma masheki ne?
Kai bari ina. Ai ban san ana cewa wata Mamman na sayan na, ya fi son in ji wancan tambara.
A ta wancan sama. Dan ni cewa ne da ɗan Gwamba, na ce gaskiya wannan kiɗan na president, shugaban ƙasar 'yan dambe, ko ni aka taso wa ji nake kamar ni ma an tsaga ƙasa, ji nake kamar ɗaura hannu wallahi.
Kar ka manta lokacin da muna daidai ba. Eh. A
To yanzu bara mu ɗan gangaro abu na kusa da ƙarshe masheki.
eh.
Akwai masu gidajenka wanda suna da yunwa a nan jihar Nasarawa, wannan suna da yunwa tun bayan wasu shekaru, sun daɗe ba su ga masheki ba, kuma sun daɗe ba su ga damben masheki ba, sai dai su gan shi a wayar tafi da gidanka. Wai me zaka cewa masoyanka musamman da suke nan jihar Nasarawa ɗin nan? Bara ma lissafa suna. Akwai Alhaji Zurmi.
Eh, baban mu kenan.
Yau uban kowa.
Wannan baban Jamus kenan.
Yanzu wannan alƙawari nake so kai wa Alhaji, wannan alƙawari nake so, ina so kai masa alƙawari musamman akan wannan damben na Bahagon Alkawoji da kai. Wannan alƙawari zaka yi wa Alhaji Zurmi? Na san a gaban sa za a yi damben. Me zaka ce masa?
Ai kawai ya zo kallo, saboda ai ka san na canza suna ya koma masheƙi.
Eh.
Saboda shiƙa ce kawai, sheƙewa za a yi. Za a sheƙe mai kawai, alƙawali shiƙa ne za a kawai sheƙe mai za a yi.
Za a faranta masa rai?
Kawai ya zo kallon shiƙa, an sheƙe mai wannan kawai.
Wai a daidai lokacin da masheki ya garo wannan garwa da kuke ta yan dambe wanda za ka fito, idan masheki ya je yan kallo sun ɗau wannan kuwa da ihu, ya masheki yake ji a kirjinsa?
Eh. Ina jin daɗi mana, saboda ai ka san wani lokaci, ka san na yi an yi zaman wani lokaci fa, na yi zaman wani lokaci a nan garin.
Eh.
Eh. To dole ne in na kawo gari aka ji irin wannan taɓin, dole ne za ka ji daɗi a ranka saboda supporter, dole ne ka ji ƙwarin gwiwa, ko waye ma.
Kana jin ƙwarin gwiwa?
Dole ne ya ji ƙwarin gwiwa saboda supporter shi ne ai.
Wane ne masheki ya taɓa, wane ne, wani ɗan dambe ne ya taɓa sheƙe masheki bai rama ba zuwa yanzu?
Wai zuwa yanzu. Kaman dawowa ta dambe koko tun lokacin da jama'a ana dambe?
Dawowar a'a, a damba ma gaba ɗaya tun lokacin da fara dambe zuwa yanzu ɗin nan, wanda ya sheƙe masheki amma masheki bai rama ba.
Ito mutum ɗaya ne kawai aka yi, kuma shi ma dai kawai tsallakewa dai Allah dai ke tsallakar da shi.
Wane ne?
Bagon Mai Takwasara ne.
Bahagon Mai Takwasara, eh. Shi ya ce kuma in yi dambar kai wai ko sai an ji an masa dafa ruwan ɗumi ne ko?
A wannan ya faɗa ne dai kawai dai, amma to ni Allah ya tuba.
Eh.
Ai wannan maganar da ya faɗa wai ta sa bago ana sa guba a hannu.
Eh.
To yanzu kai Ale, yanzu dai ɗaukar dambe kake yi ka tura a kalla.
Eh. Eh.
Yanzu kuma kana ganin da yadda ake ɗaura hannu.
Eh.
Yanzu a misali a ce kana dambe.
Eh.
Eh, sai ka zo ka taka dambe, me kake so ka yi?
Eh. In kisa.
An ka buga me kake son ka yi?
Ina so in na buga.
Tambayar ka ne, kaga dai ai duk da tambaya ta kake yi, amma ni ma tambayar ka nake.
Eh. Eh. Ai shi zan baka amsa.
An ka buga me kake son a yi?
So nake in ga an faɗi.
Ok, to ba za ka iya gyara hannunka ba?
A dole in gyara hannuna mana. In akwai abin da yafi.
To ni ok.
To gyaran hannuna ne ya sa wannan abun yake ya ce na ina sa guba waye kaza, duk damben da muke da shi ina sa guba. Ni ba na sa guba, gyaran hannu ne kawai. Ka san ka iya gyaran hannu. Cikin tsofi yan nan bana tashi wannan nan bayan rene ne ga dole in iya gyaran hannu na. To gyaran hannu ne ya kai ni ga wannan, ya sa ya hiɗi wannan maganar shi ma a lokacin. Ba wai Ba wai zaba, ba wai guba ba ce, yan guba ce shi kaɗai nake dambe da shi a lokacin?
Wato tsabar zafin hannun ne.
A ba shi kaɗai ba ne.
Me mashaki zai kulle mun shi a
To a wannan kulle da shi ina ma kowa fata alheri, sannan kowa da kowa ya zo kallon wannan shiƙar ta Lahadi. In Allah da za a yi, za a ba 'yan kallo abin da suka zo kallo.
Za a shege. Akwai tabbaci za a yanke su?
Kuma shi ga ai dole ne darajar ma'aiki in Allah ya yarda. Ka san ko me za ka yi, to in dai ba Allah ne ya sa zai yi ba, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk abin da za ka yi ko ma me da wani daidai, mu dai ba ma shirka, ba ma abin nan, roƙon Allah dai ne, Allah ne da Wallahi hannu kan mashegi na nan.
Hannun dai tana nan. Wanda Allah, me za ka taimaka min da shi ne? Ni abu saboda faɗa da
Addu'a zan taimaka ma da shi, ka san addu'a sai falmomini, addu'a zan taimaka ma da shi.
Mashaki, muna godiya da wani masu kallo. Ku bibiye mu a tashoshin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma S wato Twitter kenan. Masu kallo, masu bibiye mu a YouTube, za ku bibiye mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya, haka masu bin mu a Facebook Matatar Gaskiya, haka TikTok, Instagram da kuma S duka a Matatar Gaskiya. Ka ce musu subscribing da Allah.
Eh, to da ku yi subscribing ma, komai ku yi komai, har da followers da duk komai ma yi.
Mashaki, muna godiya.